Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, salamu alaikum. Ni dai sunana Alhaji Ali Bukar Lau, wanda nake da mazaunan zama a Jalingo ne. Wannan maganar da ake na batun contract da aka yi, lalle kamfani na ne, mu muka yi aikin. Muka yi aikin kuma faldamno nawa ne, Alhaji Ali Bukar Lau. Ni nake da wannan faldamno din. Sannan kuma faldamno ne na rijistar sa a 1998 ne. Yanzu zuwa yanzu kusa shekara 27 kenan. Daga wannan lokaci nake amfani da kamfanin har zuwa yau. Hakika ni na yi wannan aiki a kan iyaka. Mun yi aiki kuma mun gama. To, sannan kuma ga certificate na karewan aiki, muna da shi a ƙasa. Wannan kuma certificate na kamfani, don duniya ta sani, ba na Sheikh Bala Lau ba ne. Ni ne mai kamfani. Wannan shi
Iyakan nan yana wani local government?
Yana Taraba State ne, kuma yana Sardauna Local Government. Can kan iyaka yake. Wurin kusan boundary ne haka da Kamaru. Nan muka yi aiki.
So akwai wanda yake ikirarin cewa an ba da wannan kwangila ɗin kuma ba a yi ba. Wani tabbaci za ka ba mu na cewa an yi wannan kwangila?
Tabbaci da zan ba ku dai, ga certificate da completion certificate gashi. Na cewa kamfanin Sheikh Bala Lau kuma ni ne mai kamfanin, gashi nan certificate nawa na kamfani shine wannan. Wanda na faɗa a baya na ce 27 shekaru kenan. 1998 na yi kamfanin nan. Tun daga lokacin kuma Sheikh ma bai san mun ma da wannan kamfani ba. Bai san ni da wannan kamfani ba. Sai dai yanzu ne zai ji kenan ni ne mai kamfani. Sheikh bai sani ba. Sannan kuma bisa ga doka, in ka gama aiki akan baka takarda na kammala aiki, shine wannan. A Hausa kenan. Wannan shine tabbacin da na yi aikin. Na'am.
Wannan takarda shine wanda aka yi handing over ma mutanen community?
Haka yake, shine wannan.
To Alhaji, wani kira kake yi wa wanda ya yi wannan kazafi ko kuma ya ɓata muku suna?
Alhamdulillah, wato ni a fahimta na da mun shiga wani yanayi. Yanayi ne sai dai Allah sauke kawai. Duk yayin da mutum ya kai wani matsayi, sai ka ga mutane daga gefe suna ta hassada da shi. Sai su zo su sa yara su yi abin da bai kamata ba. Yanzu wannan me amfaninsa? Kaga kunya za a ji. Ni na ji wannan bidiyo din an ce kamfanin na Sheikh Bala Lau ne, a garin su ne kuma nashi ne. Na ji bidiyo din. Na yi mamakin wannan abu har ga Allah. To kaga wannan ba daidai ba ne. Mutane masu daraja irin wannan su saye su. To in ma za su yi, ya kamata su yi bincike ne kafin su gabatar da wannan abu. Kamfani ba na Sheikh ba ne, ni ne mai kamfani. Sannan sun rufe ido. Wannan ai kaga za su ji kunya ne. Wannan abubuwan da suke yi ba daidai ba ne. Mutane masu daraja irin malamai shine za a zo ana ɓata musu suna irin ba daidai ba ne. Ina jan hankali don Allah masu yin wannan su daina, su bari, ba alheri ba ne. Balle yara irin su Ɗan Bello, yara ƙanana masu shekaru kaɗan wanda zuwa gaba za su yi ƙasa amfani. Daga yanzu kuma an shiga irin wannan, kaga wannan abun bakin ciki ne. Allah ya sauke.
To Alhaji, ganin cewa kai mai neman abinci ne kuma wannan kamfani naka akan iya baka kwangila, kakan iya zuwa ka nemi kwangila. To sai gashi Dan Bello ya ce kamfanin ka an bata kwangila kuma bata yi ba.
Magana bata yi ba duka wannan dai shine muke magana din ai. Magana bata yi wa taso ba tun daga certificate. Kuma an yi, kuma an je an gani, an je an gani, an tabbatar. Akwai wanda suka je suka gani don su tabbatar dai. Bayan muna da certificate sun je kuma sun tabbatar sun gani. Wannan shine bayani.
So akwai wani matakin da kake so ka ɗauka?
Eh, mataki wannan kam muna tunani dai akan wannan. Don dole ne an bata mana suna, musamman ma shugabanninmu. An taba shugabanninmu, ba mu ji daɗi ba. Dole ne akwai tunani akan wannan. Muna nan dai muna duba yadda za mu ƙulla abin, insha Allah.